Alaihi wasallam yana ga yadda mara lafiyan cikin talakawa, ba sai na masu kuɗi ba, ba sai na masu mulki ba, yana gaishe su. Zai je ya gaida mara lafiya, ya kama jikinsa, ya masa addu'a. Wannan kuma yana cikin salo, yana cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka je gaida mara lafiya, mun karanta a Hisnul Muslim yadda ake gaida mara lafiya. Ka je ka yi masa addu'a, yana cikin addu'o'in da za ka yi masa, kuma ka yi masa kalmomi masu daɗi. Yana cewa: "La ba'sa alai uhurun insha Allah." Sai ai ba komai, wannan da yake damu ka, za ka samu sauƙi insha Allah, da ikon Allah, da izinin Ubangiji za ka samu lafiya, za ka tashi ka ci gaba da mu'amala ka kamar yadda kake. Ai wannan kankara ce, kankara ne Allah yake maka, yana rage maka zunubin ka ne da wannan. Da haka sai Annabi ya taba cikin mara lafiya, sai ya ce: "Allahumma rabban nas adhibil ba's washfi anta shafi, la shifaa illa shifauka, shifaan la yughadiru saqama, as'alullah al-azima rabbal arshil azima an yashfiyaka." Su bakwai. As'alullah al-azima rabbal arshil azima an yashfiyaka, su bakwai. Ko kuma ya ce: "A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu", idan namiji, in mace kuma tajidi wa tuhadir. Ko kuma ya tabbata a hadisi, Annabi ya ce in ka karanta wa mara lafiya wannan addu'a, in ka karanta masa da kyakkyawan zuciya, sai ya samu lafiya, zai warke.